Daga ƙarshe dai za mu iya cewa rikicin masarautar jihar Kano yana da zuwa ƙarshe. Babban kotun jihar Kano ta umarci sarkin Kano na 15 mai martaba Aminu Ado Bayero da ya daina kiran, wato da ya daina kira da gabatar da kansa a matsayin sarkin Kano. Haka kuma kotun ta bayar da umarni ga 'yan sanda da su fitar da shi daga fadar sarkin Kano da ke unguwar Nasara a jihar. A umarnin da kotun ta bayar bayan da ya biyo bayan karanta bukatun da lauyoyin gwamnatin jihar Kano na wato ainihin Ibrahim Isa Wangida da ya gabatar mata, kotun ta zartar da umarni na wucin gadi bayan Alhaji Aminu Ado Bayero. Kotun ta kuma umarci sauran sarakuna huɗu da aka rushe da su daina ayyana kansu a matsayin sarakunan masarautun. Masarautun da aka rushe dai sun su ne dai waɗanda tsohuwar gwamnatin jihar Kano ta APC ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ƙirƙiro, wato Kano da Bichi da Gaya da Rano da kuma Karaye. Wannan dai na zuwa ne bayan da sarki na 15 Alhaji wato Aminu Ado Bayero ya gabatar. Babbar kotun ta ɗage zaman sauraron ƙara wata aka shigar a gabanta ranar 24 ga watan nan na Mayu shekara ta 2024 zuwa ranar 11 ga watan Yuni a shekara ta 2024 domin sauraron wannan ƙara. Kamar yadda kowa ya sani dai, rikicin masarautar jihar Kano tana ƙara ɗaukan zafi, a inda dai lamari yanzu ake shirin kai shi ƙarshe, a inda ake ƙoƙarin tabbatarwa Sunusi Lamido Sunusi da kujeransa. Wannan jawabi ya mun samo sa ne daga abin da ya shafi wato shafin BBC Hausa, kuma ta tabbatar da faruwar wannan lamari a yau. Sai dai a wasu jawaban dai na gwamnan jihar Kano. Sai dai kuma kafin haka, a gefe guda, yayin da ake ci gaba da dambarwar saukewa da ɗorawa na sabon sarki a jihar Kano da ke arewacin Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta ce sai a ranar Litinin ta samu wato umarnin da ke hana ta rusa sabbin masarautu huɗu. A ranar Juma'a ne dai da daddare Aminu Ado Bayero ya koma Kwanan bayan balaguran da ya yi a kudancin Najeriya, inda ya tarar da gwamna Abba Kabir Yusuf ya sauke shi daga gadon sarautar na wato ainihin garin tare da mayar da Muhammadu Sanusi akan karagar kujerar nasa. Gwamna ya ɗauki mataki ne jim kaɗan bayan majalisar dokokin Kano ta rushe wato ainihin majalisar, wato ta rushe wato masarautun na da aka ƙirƙira tun a shekara ta 2019. Wannan ne ta sa Aminu Babba mai mukamin sarkin dawaki babba a masarautar ya kai kara wa kotun tarayya, wadda ta bada umarnin a dakatar da sauƙi Aminu Ado da naɗin Sunusi a matsayin sarki na wato ainihin jihar Kano, sannan a bar abubuwa a yadda suke, a inda ya buƙaci kotu ta musu adalci. Sai dai kuma gwamnatin Kano ta bakin kwamishinan shari'a Haruna Isa ta ce sai bayan sun aiwatar da duk abubuwan da kotun ta hana sannan suka ga umarnin nata. Wannan umarni da ake ta yama ɗiɗi a kai sai a yau Litinin ne muka samu karɓanta da misalin ƙarfe 10 na safe, sannan ma'aikacin kotun tarayya a nan wato na nan Kano ya kawo min shi tun da yau ce ranar Litinin kuma ita ce kuma ranar aiki, kuma sai yanzu muka karɓa wannan saƙon. Gwamnatin Kano dai tana gabatar da wannan jawabi ne da kuma uzuri dangane da zarge-zargen da ake mata na cewa ta yi gaban kanta ba ta da bin umarnin kotu ba. Alhali hatta kotun da ta bada wannan umarni ta karya doka, domin wanda ya bada wannan umarnin ma baya zaune a yankin da ke Najeriya, yana ƙasan waje da ya bada wannan umarni, a inda wannan lamari kuma ya saba wa doka. A gefe guda kuma mataimakin gwamnan jihar Kano ya ba da haƙuri zuwa ga wato Nuhu Ribadu mai taimakawa shugaban ƙasa ta shawarwari kan harkar tsaro, a inda ya ba shi haƙuri kan kalaman da ya na wato ainihin zargi a kansa dangane da wannan rikici. To za mu iya ce muku da yanzu lamarin dai za mu iya kawo cewa ya an samu lafawa, to amma dai akwai ƙarin jawabai da dama da bakin 'yan jaridu wanda za mu so ku ƙara ji da kunnen ku domin tabbatar da hakikanin me ke tafiya yanzu a wannan masarauta.
An umarci wato kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da cikin gaggawa ya ɗauki wato mataki na fitar da shi mai martaba sarkin Kano daga gidan da yake na sarauta a kan titin State Road, kuma ya fitar da shi daga wannan gida.
Menene alakar wannan umarni na ita wannan babbar kotun jihar Kano da kuma wancan umarni da ainihin ita kuma babbar kotun tarayya ta ba da?
Baba Jibo Ibrahim sunana, mai magana da yawun kotuna na jihar Kano. Takarda ce ta umarni wanda aka samu daga babbar kotun jihar Kano wanda take zamanta a harabar Miller Road. Wato akwai shi kwamishinan shari'a na jihar Kano da kakakin majalisar dokoki ta jihar Kano da kuma ita kanta majalisar dokokin, su ne a matsayin masu ƙara suka shigar da wannan ƙuduri gaban wannan kotu, suna ƙarar wato su dukkanin waɗannan sarakuna guda biyar na jihar Kano da kuma wato Inspector General of Police, wato da kuma shi kuma darakta na hukumar tsaro ta farin kaya da wato hukumar tsaro ta farin kaya da ake cewa wato da kuma ita kanta ƙungiyar sojoji, ko kuma in ce wato sojoji, su ne dai waɗanda ake ƙara a wannan gaban wannan kotu. Kuma an rugo ne a guje ana neman wato a samu wato wannan umarni na gaggawa. So babu shakka bayan sauraro da aka yi na shi wannan gabatarwa da lauyan masu ƙara ya yi, ita kotun babbar kotun jihar Kano sai ta wato ba da waɗansu dokoki har guda ko kuma umarni har kusan guda uku ko huɗu. Na farko wato an kange ko kuma an dakatar ko an haramta wa su kansu dukkanin waɗannan sarakuna guda biyar na jihar Kano daga kiran kansu a matsayin sarakuna. Na biyu kuma shi an umarci wato kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da cikin gaggawa ya ɗauki wato mataki na fitar da shi wato mai martaba sarkin Kano daga gidan da yake na sarauta a kan titin State Road, kuma ya fitar da shi daga wannan gida har zuwa sai lokacin da aka saurari shi gundarin kudirin da aka gabatar na a gaban wannan kotu wanda aka sa ranar 24. Haka zalika kuma wato sai aka umarci dukkanin sarakunan daga na ɗaya zuwa na biyar cewan a sadar da su wannan wato umarni da aka yi ta hannun ko kuma ta ƙarƙashin ofishin shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano domin a tabbatar da bin doka da oda. Kuma aka ɗage ita wannan shari'a ko kuma ƙara har zuwa ranar 24 ga wata wannan shekarar da muke ciki domin a saurari ainihin gundarin ita ƙudurin a gaban wannan kotu, sannan daga nan kuma sai a ji umarnin da za ta bayar. Wannan shine umarnin da aka fitar a wannan rana ta Litinin, wato wanda yake 27 ga wannan wata na biyar a wannan shekarar da muke ciki ta 2024.
Nan da wani lokaci ake kyautata zaton cewa waɗannan takardu ko kuma wannan umarni zai isa hannun waɗanda ake umarta?
To, kasan kotu in ta yi umarni takan bayar, a kuma sauran wato su ma'aikatan kotu su za su ga cewa sun sau da kafa sun bi ganin cewa an tabbatar da wannan abin da kotu ta yi. Saboda haka yanzu dai kotun a yau ta ba da wannan umarni, kuma wato za a yi ƙoƙarin bin sa sau da kafa kamar yadda ainihin kotun ta bayar, a kuma sadar da shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da dukkanin waɗanda aka umarta a cikin wannan umarni don a ga cewa an yi biyayya da wannan umarni.
Menene alakar wannan umarni na ita wannan babbar kotun jihar Kano da kuma wancan umarni da ainihin ita kuma babbar kotun tarayya ta ba da?
To, ka san wato wannan wani abu ne wanda dukkaninsu suna gaban shari'a, kuma dukkaninsu kotuna ne, kuma dukkaninsu wato ta fuskar doka suna da hurumin su haka. Illa kawai wato akwai takaddama ta su kansu wato lauyoyi da kuma masana dokoki, amma dai duk abin da yake gaban kotu idan ta riga ta ba da wani umarni, to kuma wannan umarni fa sai dai kotun ita da kanta ta janye wannan umarni ko kuma kotun da take sama da ita ta ba da umarnin janye shi, amma duk umarnin da kotu ta bayar umarni ne kuma abin yin biyayya.
Yanzu ita wannan kotun, babbar kotun jihar Kano, tana magana cewa kamar su waɗannan sarakuna guda biyar su ma daina kiran kansu ainihin sarakuna, tana nufin cewa kamar tana kallon su cewa a matsayin ba sarakuna ba ne ba kenan?
Eh, a matsayin da yanzu da ake kenan, da kuma matsayin da kudirin da aka gabatar a gaban kotun da kuma hukuncin da ta dogara bisa ga kudirin da shaidun da aka gabatar a gabanta na hujjoji ta yi wannan hukunci. Kuma ba wai hukunci ne na dindindin ba, wato hukunci ne na wacin gadi.
Wanda shi yasa ta ce a dawo gabanta ranar 24 ga wata, su waɗannan da aka yi ƙara idan suna da wasu dalilai da za su gabatar, su gabatar da shi, sannan kuma daga baya kotun ta sake ba da wani umarni a kai.
Yanzu me ake sa ran samu nan gaba dangane da shi wannan hukuncin kotu ko kuma umarni na kotu?
Abin da ake sa ran hukuncin shine idan kotu ta ce kul a tsaya a guri kaza har sai na yi kaza, to ana so kai biyayya da wannan umarnin da aka bayar har sai an zo gabanta kuma an yi zube ban ƙwarya ta an baje kolin hujjoji, sannan kuma daga baya sai kuma a ga meye abin da za a ɗauka ko kuma wani mataki za a ɗauka a gaba kuma, ko kuma wani umarni kotun za ta sake badawa. Kamar yadda na faɗa maka, wannan wato umarni ne na wacin gadi, kamar yadda ita kanta kotun ta ambata tun da fari.
Baba Jibo Ibrahim, mai magana da yawun kotunan jihar Kano, DW Hausa na godiya.
To madalla, na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.